إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ به من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. A kafin mu je karatunmu, akwai wani ɗan faɗakarwa minti 5 ko 10 a taƙaice. Da farko, lallai kamar yadda aka sani, muna matuƙar baƙin ciki dangane da yadda shugabanni a wannan ƙasa suke yi wa kundin tsarin mulkin wannan ƙasa karan tsaye. Abin da ya sa na faɗi haka, wato na farko, su na farko ba su yadda a yi shari'a da Alƙur'ani. Bayan ba su yadda a yi shari'a da Alƙur'ani ba, a maleji a ba yadda za mu mun yadda muna bin su akan littafin da suka yi imani da shi da akan su shine za a yi shari'a, shi ma kuma sai aka waye gari shi ma ba sa bin sa. Abin da yasa na faɗi haka, wato muka yi waiwaye ga abin da ya faru jiya ne ko shekaran jiya na shi na wani ɗan siyasa da Ɗan Bilki kuma wanda yake da suna, wanda aka dake shi, wanda kusan zargi mafi rinjaye ya nuna lallai gwamnan Kaduna ya sa aka yi wannan. Kuma waɗanda suka kama shi suka dake shi din, wasu abubuwa sun faru wanda abin da ya faru din yana nuna eh, tabbas lallai in dai ba akwai wata makarkashiya ba, lallai tabbas akwai hannun gwamnan Kaduna cikin abin da ya faru. Abin da ya sa mu ma muka rinjayar da, wato zargi mafi rinjaye shine da hannun gwamna. Na farko, gwamna, duba ga yadda abin da ya faru can kwanaki wajen sati 2, akwai mutane guda biyu waɗanda ɗaya mace ne, ɗaya namiji, a garin Kaduna, waɗanda suka yi magana wacce bata yi gwamnan daɗi ba, wanda su ma waɗannan mutanen aka samu aka yi musu irin abin da aka yi wa shi Ɗan Bilki. To sai zama na cewa an yi wa mutum biyu can, sannan jiya kuma an zo an yi wa wani. To kaga in ka haɗa guda uku, ko kotu ka je ka ba da shaida uku masu ƙarfi, za a yi da maganarka, kuma za a yanke hukunci akan abin da ka zo da shi a baka gaskiya. To saboda haka abin da ya faru ɗin nan shi ne muke so mu ja hankalin shugabanni, kuma sannan mu ja hankalin waɗanda suke ganin abin da ya faru ɗin nan wai ya kamata a yi haka. Mu ba za mu kare Ɗan Bilki ba a matsayin sa na wanda yake shiga yana caccakar 'yan siyasa. Ba ruwanmu da abin da yake faɗa, ba ruwanmu da abin da yake yi. Mu abin da muke kalla, tunda an ce ba za a yi shari'a da Alkur'ani ba, to ya kamata dole a bi littafin da shi ne ake so a yi wa mutane hukunci da shi, wato shine constitution na Najeriya. Wannan ya zama dole, dole ya zama shugabanni su bi shi. Na farko, waɗanda suka kama Ɗan Bilki Kwamanda suka tafi da shi inda suka tafi da shi, su sani ko kar su sani, sun yi kidnapping ne, domin cikakkun yan kidnapping ne waɗanda, domin suna abin da suka yi kidnapping. Domin idan a matsayinsu na jami'an tsaro Ɗan Bilki Kwamanda ya yi laifin da ya kamata a kama shi a je a yi cajin ɗinsa a kai shi court, ya kamata su tafi da shi charge office nasu. Idan 'yan sanda ne, su tafi da shi office nasu. Idan DSS ne, su tafi da shi DSS custody, su je su masa binciken da za su masa. Daga nan gurin su tura Ɗan Bilki kotu a yanke masa hukunci daidai da abin da ya faɗa gwamna. Gwamna bai ji daɗi ba, amma ba su yi haka ba. Sai suka kama shi, sai suka rufe fuskokinsu, aka kasa ganin su. Kaga wannan ko shakka babu ɗan kidnapping yake wannan. Sannan babu shaidar su suwaye, amma a yadda suka kama Ɗan Bilki, tun da ba mahaukaci ba ne shi, ya tabbatar da jami'an tsaro da suka kama shi, domin in ba dan akwai wata kila shaida ta su jami'an tsaro ba ne, ba su isa Ɗan Bilki ya bi su ba. Bayan sun je suka kai shi bakin ruwa, suka yi attempting na kisa. Kaga criminal offense two times kenan, ga kidnapping da suka yi. In kuma da hannun gwamna, shi kuma shi ma yana yayi committing shi ma cikin yan kidnapping, domin idan waɗancan da gaske gwamna ne ya sa su, to saboda haka gwamna ya yi committing cikin waɗancan masu kidnapping. Saboda haka duk laifin da ya hau kan waɗancan dole ya hau kan gwamna. Kuma abin zai zama abin kunya a waye gari a ce gwamna yana cikin wancan badakalar. Duk da na ji gwamna, ko in ce mun ji gwamna a media tun safe suna mukarrabansa suna ta fitowa suna ce ba hannun gwamna, kuma sannan gwamna ya kaddamar da bincike. To ai abin da nake so in faɗa wa gwamnan Kaduna, ko in ce mabiyan gwamnan Kaduna da sauran yan abin da ɗinsa, cabinet ɗinsa, ai gwamna a matsayinsa na suspect, wanda ake zargi, ai shi bai isa ya zama wanda zai bincike kan laifin da shi ake zargi a kai ba. Ko gwamna ya yi bincike, a binciken gwamna sai ya fito cewa ba shi ya sa a yi wannan mulki wannan mutu, ai ba za mu yadda ba. Ai kaga wannan raini kenan. Ai ba gwamna ya kamata ya bincike kan abin da aka yi wa Ɗan Bilki gwamna ba, ya kamata a ce federal government ne za su naɗa kwamiti na musamman a yi bincike wanda ba son kai, sai a gano su waye suka yi wa Ɗan Bilki wannan abu. Kuma idan ana so a gano yadda aka yi wannan abin, ba za a sha wahala ba, domin akwai waya. Lokacin da Suke dukan Ɗan Bilki Kwamanda, sun kira waya. Wanda suka kira a wayan nan wani ne, in ji su suka ce daga Government House ko daga wani guri dai daban. To kaga tunda akwai waya, waɗannan mutanen an yi tracing. Kuma sannan Ɗan Bilki ya ce ya san inda aka ɗauko handcuff aka sa masa, handcuff aka sa masa. Ka duba ka gani ta yadda za ka tabbatar jami'an tsaro, domin 'yan kidnapping kai tsaye ba su da handcuff da suke sa mutane, domin shi ɗan kidnapping in ya kama ka kawai magana ta riga ta ƙare, kawai zai wuce da kai. Amma waɗannan jami'an tsaro ne suka zo suka aikata kidnapping, domin na ji mutane ma ba su ma gane mai laifin da waɗannan mutanen suka yi ba. Wallahi laifin da suka yi kidnapping ne. Wannan kidnapping ba yadda za a yi su Bello Turji suna can Zamfara, Sokoto, Katsina da wani yanki na Kebbi suna kidnapping din mutanen mu, sannan jami'an tsaro su shigo cikin gari suna kidnapping din mu kuma a nan gurin saboda mutum ya laifi. Dan wannan kidnapping ne, domin ba a kai shi a yanke masa hukunci ba, kuma ba a san ko su waye ba. Sannan gwamnan Kaduna, binciken da za ka yi ba ma goyon bayan sa, domin ba kai kamata kai ba, sai dai wasu su yi ba kai ba, shine za mu yadda da abin da suka bincika. Kuma sannan bayanan da suke fitowa, wallahi zargi mafi rinjaye kai ka aikata wannan abu, domin an yi sau biyu na Ɗan Bilki shine su uku. Kuma ita tabbata ka aikata wannan, wallahi ƙarshen abun kunya ka gama yi a rayuwarka, domin dama ka yi wani abun kunyan kafin wannan, domin kai kana ɗaya daga cikin gwamnonin da suke arewa waɗanda Tinubu ke amfani da kai wajen cin mutunci, ko in ce wajen ƙoƙarin rusa manyan 'yan siyasan arewa waɗanda nan gaba su muke so mu sa a gaba 2027 su mana fata-fata da APC. Kana ɗaya daga cikin waɗanda kai Tinubu yake amfani da kai wajen faɗa da su. Mutumin da yake jihar ka, tsohon gwamna wanda shine gatanka, shine gatan iyalanka, shine gatan danginka gaba ɗaya, duk wanda kake ji da shi, Nasiru El-Rufai shine gatansa, domin Nasiru El-Rufai shi ya uwa, shi ya makarbiya ka fara zama sanata. Da ka zama sanata, Nasiru ya taimake ka. Wallahi Nasiru ya maka taimakon da mahaifanka ne kadai suka yi maka abin da Nasiru bai maka. Nasiru ya zo ya bankara sai da ka zama gwamnan Kaduna. Amma da yake kai butulu ne, dama 'yan siyasa kun saba da butulci. Ƙarshe Nasiru El-Rufai shine wanda kake ciwo duniya, shine wanda ake amfani da kai ake masa zagon ƙasa. Da mun so mu ɗan bi ka kaɗan a zargin da ka fara wa Nasiru, domin na taɓa yin bidiyo a baya akan zargin da kake wa Nasiru. Wallahi na yi tsammanin tsakaninka da Allah ne, ashe siyasa ce, ashe saka aka yi, ashe aiki ne kake yi saboda ka ci mutunci. To saboda haka kai kana ɗaya daga cikin 'yan siyasan arewa waɗanda Tinubu ke yin amfani da kai don a ci mutunci irin su Nasiru. Kuma wallahi ka gama jin kunya, domin ka gama yin butulci, kuma butulu ba inda butulci yake kai shi sai halaka. Saboda haka kai bayan ka yi wancan, bayan ka yanzu ka zo ka yi wannan na Ɗan Bilki, wanda ba za mu yarda ba kai ba ne sai binciken gaske ya tabbatar mana ba kai ba ne, sannan za mu yarda ba kai ba ne kake cikin waɗannan 'yan kidnapping ɗin, domin laifin guda biyu ne: ga kidnapping, ga attempting na killing, domin kun yi attempting na kashe Ɗan Bilki Kwamanda. Wallahi attempting ne, domin kun je bakin ruwa, ka tura an je a sa shi a ruwa, domin an cilla shi cikin ruwa, ga dukan da aka masa, gashi yana da siga, yana da hawan jini, yana da rashin lafiyar da ko da ba a dake shi ba an takura shi na iya mutuwa. Amma haka kuka je kuka sa kuna sauka mu saboda tsabar cin mutunci. To ba mu yadda ba, kuma ba za mu amince ba, kuma wallahi sai mun yi bibiyar wannan abun da ya faru. Kuma ina shaida Ɗan Bilki, dan Allah bidiyon nan in yayi nisa ya je gurinka, abin da nake so, taimakon da ni zan baka taimako na musamman. Taimakon da zan baka shine, idan baka haƙura ba za ka yi shari'a da mutanen da suka yi maka wannan abin da suka maka, ni ina da lauya wanda zan baka a ɓangare. Idan kana son lauya daga guda ɗaya zuwa 10, ni na maka alƙawari zan baka su. Ba abin da ya dame ka da abin da zaka ba su, ni in na turo su kuɗin za su same ka. Kar ka wani damu, na yi volunteer zan ba da lauya a cikin case ɗinka, don wallahi ba za mu yarda su dinga mana irin wannan cin mutuncin ba, domin a Kaduna ba yau aka saba irin wannan ba. An saba kashe mana 'yan siyasa, an saba kai kashe mana mutane, domin akwai labarurruka waɗanda na kisa ne waɗanda 'yan siyasa suka yi a Kaduna, waɗanda suke ba jiya suka yi wa shekaran jiya ba, kuma abin yana maimaituwa. Saboda haka ba za mu taɓa amincewa ba. Kuma wallahi gwamnan Kaduna, wai ka ce an zage ka, har suna cewa wai kamar gwamna a zage shi. Yo gwamna me shi? Ga kashe mutane nan ana yi a garurukan ku, gwamnoni kun kasa ga ai a gurin mutanen kuma ku aikin banza ne, ba ku da wani amfani. Ana ce wai ya san matsayin gwamna. To me matsayin gwamna din? Ai a Najeriya gwamna bai wuce mai biki ba. In biki ya tashi kurin ya je ai bikin ranar dimokuraɗiyya da sauran bikin da ake a Government House, amma duk abin da yake da zartarwa gwamna baya iya yin komai, domin baya da soja, baya da ɗan sanda. To sai zama wa har ku zo kuna dukan mutum kuna cewa wai bai san matsayin gwamna ba, da kuke cewa wai shi ma ya zama gwamna mana. Allah kuka yi wa isgilanci, kuma in kuka yi wasa sai Allah ya mai da Ɗan Bilki gwamna, domin an taɓa yi wani isgilanci a Najeriya, aka ce in ya isa sai ya zama gwamna zai biya kansa albashi, ba sai na kawo sunansa ba. Ƙarshe kuma ya zo ya zama gwamna ɗin a nan arewacin Najeriya aka har ka dinga gaya wa Allah wannan maganar, dinga cewa Ɗan Bilki in ya isa ya zama gwamna, wai shi zama gwamna mana. Ƙarya kake. Shi Uba Sanin ƙarya yake, ba shi ya ba kansa ba, ba shi ya ba kansa gwamnan ba.
Allah ne ya bashi. Saboda haka maganar waye ɗaya yana tuciya, yana wani baza babban riga da ƙaro a jiki, aikin banza yake. Saboda haka kuma ba za mu amincewa. Wallahi muna nan, case ɗin nan sai mun bi shi, sai mun ga ƙarshen sa. Kuma wallahi in ta fito Uba Sani na ciki, dole ne a san yadda za a yi 'yan majalisunsa a bankara su, sai sun sauke shi da gwamna, domin ɗan kidnapping ba zai ci gaba da gwamna da jagorantar mutane ba, domin wannan aikin da aka yi kidnapping ne aka yi. Kuma abin da kake da ƙoƙarin, abin da yasa na ce zagon ƙasa ne yake wasu nasu, ai haka aka yi amfani yanzu shi ma Kwankwaso aka sa shi a gaba. Haka aka yi amfani da irin abin da aka yi amfani a Kaduna ake wa Nasiru, ake wa Yahaya Bello. Duka waɗannan mutanen da ake musu da sunan cewa sun ci kuɗin ƙasa, ƙarya ce. Ban ce ba su ci kuɗi ba, amma binciken da ake musu ana musu ne don a karya arewa. Ni ne nan na faɗa, ina da dalili. In ba dan haka ba, ai ga Ganduje nan. Ganduje ya ci kuɗin Kano, kowa ya sani, har nuno shi aka yana sa kuɗi a cikin malin malin a babban riga. Amma yau an waye gari an kai Ganduje kotu, kotu ta kira Ganduje, an ce ba wanda ya fi ƙarfin doka in dai ba shugaban ƙasa ba gwamna ba, amma Ganduje ya ki zuwa kotu. Federal government ta ba Ganduje kariya, yana ci gaba da tsula tsiyarsa a Najeriya. Ba wanda ya ce wa Ganduje ya kotu. Alƙaliyar ma an ce ta bada sammaci a kawo Ganduje, ita ma ta ce ba za ta iya bayar da sammaci, saboda tana sani, ta san in ta bada sammaci a kawo Ganduje ma ba za a kamo shi ba, tunda IG za ta sa ta ya kamo Ganduje. To shugaban ƙasa ba zai bari a kama Ganduje ba. Duk barnar da Ganduje ya, an kai shi kotu, amma EFCC ta kasa bin Ganduje ta kama, ta kasa kai Ganduje kotu. Shi yasa dole mu yadda cewa binciken da ake wa Yahaya Bello da binciken da ake wa Kwankwaso da binciken da ake wa El-Rufai ƙarya ce, siyasa ne. Domin za a yi bincike in an isa ga Akpabio nan. Ai Nuhu Ribadu lokacin da yana shugaban majalisa, lokacin da yana shugaban EFCC, Nuhu Ribadu ya jikiliya Akpabio dan cin hanci ne, ɓarawon gwamnati ne. Amma yau Akpabio shine president senate, shine shugaban sanatoci. Ba wanda kes kesa kesansa na EFCC an danne su, an ɗauko fayilin a rufe. Tinubu yana da kes ya kai bakwai a EFCC, amma ba a maganar kes ɗin Tinubu saboda ya zama shugaban ƙasar Najeriya. Sai ku gaya mana EFCC wai tana yin wani abun kirki? EFCC kullum, shi yasa ni na goyi bayan wanda suke ganin ya kamata a rushe ta, domin ba ta da wani amfani. Amfaninta shine karnukan su ma karnukan siyasa ne, ana tura su ne su ci mutuncin mutane, musamman a yanzu suke cin mutuncin yan arewa. Kuma wallahi Tinubu ya gama jin kunya, domin wa'annan mutum ukun da Tinubu yake tuhuma a arewa, billahi lazi su suka mai taimakon da ba dan su ba bai isa, wallahi ba zai zama shugaban ƙasa ba. Yahaya Bello shi ya tara wa Tinubu matasa yan drama waɗanda suka dinga masa waƙa, yan fim suka dinga a suka jawo aka dinga dangwala masa kuri'a har sarara gaba ɗaya. Kusan kwamitin su, kwamitin Yahaya Bello na matasa, na 'yan wasan wasu, na 'yan Kannywood gaba ɗaya, Rara ma na ƙarƙashin su. Rara wani irin kamfen da bai ba. Sannan Nasiru El Rufai har fitowa ya yi rikici da manyan arewa saboda ya ga Tinubu ya kai labari. Kwankwaso ya ƙi yadda ya haɗe da Atiku Abubakar ko Peter Obi, ya tsaya shi kaɗai, ƙuri'arsa ta zama ta lalace, ba ta da amfani. Tinubu kai Tinubu, ko ce Tinubu ya kai labari. Inda Nasiru ya ƙi mara Tinubu baya, ƙuri'un da suke Kaduna aka juya su akan na Atiku, Atiku ya ci zaɓe. Inda Yahaya Bello ya ƙi jan jagorancin tawagar matasa, ya hana su su yi wa Tinubu kamfen, wallahi matasa da yawa ba za su zaɓi Tinubu ba. Haka inda Kwankwaso shi ma ya ƙi, ƙuri'unsa wajen miliyan 2 ko miliyan 2 da wani abu ko miliyan 1,800,000 ko da 500, idan ka ɗora su akan na Atiku Abubakar, Atiku Abubakar wajen ƙuri'a miliyan 9 da wani abu ne da shi. Amma waɗannan mutanen guda uku su ne kai wannan shi da kai Uba Sani aka haɗa kai, shi ne aka haɗa kai da kai ake ciwo mutane mutunci. Wallahi tallahi kanka kaiwa kuma 2027 kai dai ka gama gwamna, wallahi ba za ka ci zaɓe ba. Na gaya maka, ka je ka rubuta ka aji. Sannan abu na gaba a gurguje, lallai akwai kes da ya faru na Indimi. A yau Juma'a Indimi ya yi magana, kuma maganarsa ta burge mu, kuma ya cika namiji. Shi yasa muka ce duk wanda bai fasa ɗaukar mataki kan Indimi ba, Allah ya tsine masa albarka. Ku ƙungiyoyin da kuke magana, munafukan banza, 'yan tasha. Indimi ya fito ya ce yana nan kan maganarsa ta cewa shugaban ƙasa ya canza tsari domin talakawa na cikin yunwa. Ya ce maganar da yana nan akanta, kuma haka ake son namiji. Kuma muna bayan Indimi. Kuma billahi lazi taɓa Indimi gurin 'yan majalisa zai ƙara haifar muku da fushin mu mu talakawa. Kuma dama yanzu muna ciki da ku, sannan za ku ƙara taɓa Indimi. To sannan bayan muna ciki da ku, kun ga kenan muna wuya. Gashi muna ciki, in kun taɓa Indimi kuma wallahi za mu zo wuya. In mun zo wuya kuma ƙarshe hanci za ku zo, kuma wallahi za mu kwato ku, domin ba ku isa ba. Domin babu yadda za a yi ku dinga yi mutane irin wannan tukin sai din ba zai yi. Saboda haka Indimi muna jinjina maka, kuma irin ka ake nema, ka cika jagora, domin jagoran ɗan yan garin su ne. Ya faɗa abin da ke damun mazaɓarsa, kuma dole ya faɗa shugaban ƙasa abin da yake ba daidai ba ne. Mu ma mun faɗa, mun maimaita. Wannan kenan. Bayan jinjina ga Indimi, Muna jinjina ga sauran malamai da suka ce, da matasa suka yunkuro suka ce za su yi zanga-zanga, sun yi daidai, kamar irin su Dr. Ahmad Gumi, Allah ya ƙara masa lafiya. Dan mu muna tare da duk wanda yake bayan gaskiya, shi yasa ba ma tare da malamai yan kabu-kabu waɗanda suke danna gaskiya suna sani. Gumi mun dangwala masa, Allah ya saka masa da alkhairi, domin ko yau mun ga posting na abin da ya faɗa na cewa har yanzu shi yana bayan masu zanga-zanga, kuma Allah ne ya kawo matasa da za su ja kunnen 'yan siyasa, ma'ana za su taka musu mulki. Tunda an ce muku Allah, an ce muku Annabi, constitution da kuka rantsa da shi kun ƙetare iyakarsa, kun take, kun wuce. To mu za mu taka muku mulki ko ba kwa so, in ba ka bar ka kuwa kurai ya ɓaci. Saboda haka Gumi, Dr. Gumi, Allah saka masa da alkhairi, Allah saka irin su Professor Makari, shi ma da ya fito ce ana cikin yunwa, ana cikin bala'i, ba wata mafita kure in ana son a zauna lafiya kawai a kawo maslaha. Maslaha shine mutane su shiga cikin walwala, maslaha shine a saka mutane mara. Haka Makari ya faɗa. Saboda haka Makari shi ma lallai wanda shi ma jarumi ne, ya kamata a jinjina masa. Bayan Makari akwai irin su Sheikh Abdul Aziz, wanda yake a garin Bauchi. Saboda haka shi ma lallai ya cika namiji, domin shi ma.